A hadisin Nana Sauda, ita ta ruwaito wannan hadisi, yadda mata ana so koda suna da kishiyoyi, ko su uku, ko su huɗu, ko su biyu, ɗaya ta ziyarci ɗaya idan akwai good time ta ziyarta. Bari ku ji dai, gidan muna gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nana Sauda ta ce, ni nakan ba ma Nana Aisha kwanana ta yi amfani da shi, na ce na bar mata wannan kwanana, na bar mata. To ta ce wani rana Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya gama kewayawa ɗakunan matarsa, to ranan kuma Nana Aisha, Manzon Allah yana ɗakinta bayan sallar isha'i. Ta ce sai na taso, ta ce da na taso a matsayi, wato ni na Sauda kenan, sai na taso, ta ce sai na shigo gidan, wato gidan Nana Aisha. Da na shigo, Manzon Allah yana ciki, Nana Aisha tana ciki. Saboda haka sai na shigo, da na shigo sai na ce ma na musu gaisuwa. Bayan na yi musu gaisuwa na zauna, sai Nana Aisha sai ta tashi, sai ta je ta kwaɓa, wato bari yi muku yadda za a gane, kamar fulawa za a yi ko snacks, ko kuma za a yi wani donut ko wani abu dai, wani abun ci dai wanda za a yi da fulawa, yadda za a gane. Saboda haka sai Nana Aisha sai ta ce sai na je sai ina kwaɓa fulawa. Wato ina so ku ji Manzon Allah a gidan shi yana wasa da matarsa, yana sa su kuma akwai ana raha. Saboda haka sai tana kwaɓa fulawa, da tana kwaɓa fulawa, Nana Sauda tana zaune, sai Manzon Allah ya zo kusa da Nana Aisha, ya ce, ki ɗan lakuci, ki ɗan lakuci wannan abin da kika kwaɓan nan, ki ɗan lakuta, ki je ki ɗosana mata, ki shafa mata a hanci, ya faɗa mata a hankali. Sai Nana Aisha kuma sai ta lakuta, ta lakuta, sai ta shafa ma Sauda a hancinta. Da ta shafa ma Sauda, haba, sai Nana Aisha sai ta falla da gudu, sai ta gudu. Sai Manzon Allah ya ce ma Sauda, Sauda, ke ma.
Sorry.